Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wasu kalmomi masu tsada da wasu bayanai na sirri waɗanda ya kamata duk ɗan arewacin Najeriya mai kishin kansa, duk wani musulmi na arewa mai kishin kansa ya kamata ya saurare su daga farkon su har ƙarshen su, sannan ya yi aiki da abin da ya faɗa a ciki. Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya yi magana akan matsalolin Najeriya tun daga farko, ko mu ce yadda turawan mulkin mallaka suka raba Najeriya gida uku. Sai dai bayan an raba Najeriya ɗin, kowane kaso ya shahara da wani abu wanda ya shahara da shi, wanda ƙasa tana buƙatar wannan abun. Inyamurai sun shahara da abin da ya shafi ƙere-ƙere da sauransu. Yarbawa sun shahara da ilimin boko, inda suka yi wa kowa fintinkau ta wannan fannin a ƙasar nan. Yayin da mu kuma 'yan arewa muka shahara da mulki. Mu ne tun daga lokacin da aka kasa Najeriya mulki yake a hannunmu. A cewar Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, ana ta ƙoƙarin kashe wasu daga cikin manyan arewacin Najeriya idan suka yi yunƙurin ciyar da Najeriya gaba. Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa, tun daga lokacin da ya sa aka fara haƙo man fetur a Maiduguri, aka ƙirƙiro matsalar ta'addancin Boko Haram wanda ya bai ga kashe dubban mutane tare da rushe gidaje, wanda har zuwa yanzu jihohin Najeriya suna cikin wani hali wanda wancan ayyukan ta'addanci shine ya shimfiɗa. Malam ya yi maganganu game da badakalar da ake yi domin ciyar da ainihin wato 'yan arewacin Najeriya baya. Malam ya ja hankalinmu da cewa ya kamata mu shiga taitayin mu, domin idan muka sake mulki ya koma hannun 'yan kudu, to fa sai abin da hali yayi. Matuƙar su suke da wancan ci gaba ta fuskar boko sun mana nisa, ta fuskar ƙere-ƙere su ne a gaba. To idan suka janye mulki, to fa kamar sun janye Najeriya ne. Malam ya ja kunnen mu, abu ne da yake hasashe in dai muka sake mulki ya koma hannun 'yan kudu, to fa za mu iya ɗanɗana kuɗin mu. Kalamai ne da bai kamata a ce mun ba su ba, ya kamata duk mai kishin arewa ya saurare su daga farko har ƙarshe. Da haka ku kasance tare da ni domin saurari kalaman Sheikh Yusuf Sambo inda yake buƙatar ƙarin bayani, za mu yi ƙarin bayani a kai insha Allahu ta'ala.
Turawan mulkin mallaka da suka zo kamar sun kasa Najeriya ne kashi uku. Inyamurai, Ibo sun kwashi kaso mai tsoka wajen ƙere-ƙere da harkar kasuwanci, ba kamar su a Najeriya. Yau, inda Inyamurai za su rufe shagunansu na sai da safiya part na tsayon wata 3, safiya part na duk ɓangarorin, to Allah kaɗai ya san yawan motocin da za su tsaya ba su aiki. Allah kaɗai ya san matsalar da za a samu akan wutar lantarki, injina na niƙa da sauran abubuwa duk da su suke sai da safiya part ɗin. Sun kwashi wannan kasan. Yarabawa sun kwashi kaso mai tsoka wajen ilimin zamani, ilimin boko mai zurfi ta harkar kuɗin kasuwanci. Mu kuma 'yan arewa mulki ke hannunmu tun zamanin su Sardauna. Mulkin nan abin da ya rage mana kenan a hannunmu. To idan muka yi kuskure, wannan mulkin da ya rage mana, in muka yi kuskure muka ɗauki mulkin muka miƙa ma kudu, to mun zama fan-fan-fan ta bakin yara. Ba komai a hannunmu, mu ba kasuwancin, mu ba kuɗin, ba ilimin bokon mai zurfi irin nasu, kuma ba mulkin. To mu yi hattara. Ba muna ta murna ba an samu mai a Bauchi? To bari in tunatar da ku in kun manta. Ai a zamanin Abacha aka fara tono wannan man da ake magana. Wani shugaban ƙasa da ya biyo baya ya sa aka binne ramukan. Kun manta da wannan?
To a nan gurin kun fahimci jawaban malam yana magana ne akan irin matsalar da aka ba mu. Yanzu idan sun kwashe kaso mafi tsoka na hanyoyin ci gaba, Yarbawa Inyamurai suke da abin nan ƙere-ƙere, suke da kasuwanci, Yarbawa suke da abin da ya shafi ilimin boko da wani kaso na kasuwanci. Kuma aka zo batun shugabanci wanda mu 'yan arewa mu muke da rinjaye, kuma dokar ƙasa waɗanda suke da rinjaye su suka fi cancantar yin shugabanci. Sannan har zuwa yanzu idan muka duba yadda salon wato zaɓe yake tafiya, mun fi su yawan yin shugabanci ɗin, duk da yake su ma jefi-jefi sukan karɓa. To amma hadafinsu shine ta za a yi su karya ƙashin bayan ɗan arewa ya zama shi zai ke shugabanci, ya zama su mu muke da rinjayen shugabanci.
Suna so aƙalla in ba su zama su suka fi mu yin mulki ba, to ya zama da cewa a tafi kunnen doki. To abin da malam yake tsoratar da mu shine lokacin da Abacha yake nan, an gano wato rijiyoyin man fetur, ana ƙoƙarin haƙa, ba je ko ina ba, Abacha ya bar duniya, aka kawo da Abacha. To da ƙarshe kuma wani shugaban ƙasa ya zo ɗan kudancin Najeriya ya sa aka ciccike wannan gurare da za a haƙo rijiyoyin man fetur. Matsalolin da wancan tsohon shugaban ƙasa ya ba mu ba kaɗan ba ne, in muka ce za mu ta lissafin su a nan za mu ɓata lokaci. To a matsayinmu na masu hankali waɗanda muka san me muke yi, idan muka kuskura muka ƙi aiki da hankalinmu, muka biya ruɗin siyasa, muka biya wato siyasar yaƙin ƙwaƙwalwa da aka yi mana ta hanyar jefa yankinmu a cikin tashin hankali a hannun wani da ya shugabanci Najeriya daga cikin 'yan arewa wanda ya ikirarin gyara, shine mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muka biwa wannan siyasar da wannan ruɗin, aka ci mu da wannan yaƙin. To magana ta gaskiya, ƙarshe za mu wayi gari babu da komai, ba mu ke da rinjaye a kasuwanci ba, ba a noma ba, ba a ilimin boko ba, ba kuma a abin da ya shafi shugabanci ba. Da wannan nake kira ga mutanen mu duba maganar Malam Yusuf Sambo da kyau, mu gane hatsarin da muke ciki a yanzu. Mu gane hatsarin da muke ciki, kar mu sake mu kai kanmu ga mayanka muna ji muna gani. San kan da ake nuna wa 'yan arewacin Najeriya abu ne a fili. Ko a yanzu duk wanda ya duba tsakanin kudu da arewa ya riga ya san cewa samun kuɗin da ake a kudu ya fi na arewa. Duk wani abu na ci gaba da ka sani, hatta wutar lantarki, yanda suke samun wuta ba ma samu, yanda suke samun ruwa ba ma samu. Duk wani abu na matsalolin tsaro ya ƙare arewacin Najeriya ne, ya kai bai shafi galibi ake arewa ba a yi a kudu. To idan muka sake muka miƙa mulki a hannunsu, musamman wanda suka tsaida, wanda suka gamsu zai ciyar da yankinsu ne gaba, zai biya musu bukatunsu ne, to ina mai tabbatar muku mu fata mu ta riga ma iya cewa ta ƙare. Da haka muna da dama har yanzu, zaɓen nan ba a yi shi ba, mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun zaɓi wanda muka san cewa namu ne, alkhairansa sun fi fitowa fili. Amma idan kunne ya ji, nasiha ce, nasiha ce. Bari mu ci gaba da jin kalaman Sheikh Yusuf Sambo hafizahullah.
Kila kun manta da wannan. Malam Aminu Kano ya ce Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya san gidan uban shi. In ba ka da basira, bari in ɗauko maka dattijo daga cikin dattijan Arewa. Ɗan masanin Daura, Alhaji Sani Zangon Daura, kwanan nan ya fitar da maganganu biyu. Wasun na tabbata duk sun ji maganar. Ya yi mana hannunka mai sanda, ya ma fito fili. To da yana faɗin wannan magana sai na tuna wani abu. Yana minista na Agaric, shi Alhaji Sani Zangon Daura, yana minista na Agaric, an sa doka cewa babu wanda idan shugaban ƙasa ya riga ya shigo, ba wanda zai sake shigowa. An sa wannan dokar. Shikenan wani Berabe ya shigo, ya zo ya samu shugaban ƙasa ya ce aka ro, suka yi yarabanci aka wuce. Can sai Bola Ige, bayan sun su ɗan masani an tsare su ba su a basu sun shigo ba, sai Bola Ige ya shigo. Dattijan cikinmu 'yan boko za su tuna an yi wannan. Sai Bola Ige ya shigo, aka yi suka yara suka yara, ya je ya zauna. Sai Alhaji Sani Zangon Daura ya shigo, yana shigowa aka daka mai tsawa, aka ce koma, ya ce ba zan koma ba dan abu kaza kaza, dan ni ina ɗan arewa, wancan yana Berabe, ka ƙyale shi, ni ka ce to billahi lazi ba a isa ba. Bayan an fito an yi wannan ne ya zo ya rubuta resignation. Kun manta Usman Jibrin, Allah ya gafarta mai, lokacin da aka yi yunkurin rage ƙarfin FRCN, ya ce wallahi da a rage ƙarfin FRCN ɗin nan sai dai ya bar mulki. To wannan duk tunatarwa ne gare mu, don mu Sardauna ya ce dama shi matsalar ɗan arewa kana mai yaƙi ne yana yaƙakka. Duk zagin da za a yi mana za mu ci gaba da faɗin wannan. Duk zagin da wani zai mana za mu ci gaba da faɗin wannan. Fa satazkuruna ma aqulu lakum. Wallahi za ku tuna abin da muke gaya muku. Su Sardaunan nan su suka yi mana jami'ar Ahmadu Bello University. Su suka yi aviation don a koyar da yaran mu tuƙin jirgin sama. Su suka yi Kongo don a koyar da lauyoyi. Su suka yi ABU Teaching Hospital a Kaduna da Zaria don a samu ƙwararrun likitoci. Suka yi wajen recruitment na sojoji. Suka yi military school don abin da ya shafi horar da yara Abin da ya shafi harkar tsaro. Suka yi NNPC da Gaskiya Ta Fi Kwabo, New Nigerian Publishing Company a Zaria da gurin sai da littattafan Gaskiya Ta Fi Kwabo. A nan Kaduna, ko in ce a Jaji, suka yi wajen horar da manyan jami'an sojoji a Jaji. Suka yi NDA a nan Kaduna, suka yi Air Force Base don a horar da ainihin sojojin sama, suka yi Kaduna Polytechnic don a samu injiniyoyi, suka yi DIC don abin da ya shafi kera makamai, suka yi New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo a nan dan jaridu, suka yi FRCN da talabishin don a faɗakar da mu duniyar Najeriya mu san halin da muke ciki, suka yi Police College, suka yi Kainji Dam don wutar lantarki, suka yi Bank of the North don abin da ya shafi harkar kuɗaɗenmu. Yau inda za ka je kai bincike, mafi rinjayen bankunan nan na Najeriya a yau, mafi rinjayen hannun jarin na 'yan kudu ne. Amma muna nan muna yaƙar kawunanmu. Yanzu dubi abin da ya faru. A ƙarshe ku dubi abin da Ndume, Sanata Ndume ya faɗi. An ware, shugaban ƙasa ya ware kuɗi over trillion don a rabawa masu ƙananan sana'antu, masu sana'antu, over trillion, amma mafi rinjayen kuɗin nan a kudancin Najeriya aka rabe su. Ina fi yawan talauci? Shugaban ƙasa duk abin da ya kamata yi gwargwadon ikon shi ya yi. A ƙarshe muna fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya sa in kunne ya ji jiki ya tsira. Ina alfahari, ban gushe ba, a gaban Sheikh Abubakar Gumi na fara koyon wa'azi. Yau ina wa'azi sama da shekara 35 zuwa da bakwai. Wallahi billahi babu wani mahalukin da muke jin tsoron mu kasa faɗi mai gaskiya, kowaye shi, wallahi ba shi. Ni salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala
Sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Allah saka Sheikh Yusuf Sambo da alkhairi bisa waɗannan kalmomi masu tsada. Na san cewa da yawa daga cikinmu da suka saurari waɗannan jawaban jikinsu ya yi sanyi. Duk da yake da yawa mun san abubuwan da malam ya faɗa, waɗanda suka yi shekaru da waɗanda suke bibiyar tarihi sun san wasu bayanan na malam. Amma duk wanda ya ji kalaman jikinsa zai mutu kuma zai gane hatsarin da muke ciki a yanzu. Abin takaici, duk da irin wannan san kai da ake nuna mana, wanda abu na baya-baya da ya faru, shi malam ya magana a ƙarshe, shine batun bashi wanda aka ba da domin wato ko farfaɗo da 'yan Najeriya, ko mu ce haɓaka 'yan Najeriya. Sai zama na cewa mafi yawa, kaso mafi tsoka 'yan kudu aka raba. Ko ba yau aka fara ba, duk wani abu na ci gaba, kai hatta admission da ake a jami'o'i, kai hatta JAMB da ake, yanda suke ci ba haka namu suke samu. Kullum mutanen nan aiki suke tukuru domin ciyar da yankin su gaba, ba sa bacci. To amma mu nan an ruɗe mu da siyasa, an ruɗe mu da yaƙin ƙwaƙwalwa, a ƙirƙiro mana matsala a ban mu da ita, kuma a yaƙi tunaninmu da ita, mu zo mana faɗa da wanda shi zai zame mana maganin irin waɗannan matsalolin. Yadda malam ya lissafo abin da manyan mu su Sardauna, su Tafawa Balewa suka yi mana, banda ka duba abubuwan da suka samu mana na ci gaba tsakanin ma'aikatu da makarantu da masana'antu, waɗanda ba dan sun yi ba da waɗancan suke mulki ba za su taɓa mana ba, ba za su taɓa yi mana ba. Kullum ba su da hadafi sama da yankinsu, ba su da manufa sama da kansu. Saboda haka wannan daman mu ce ta ƙarshe, idan mun ji mun ji, idan ba mu ji ba ba mu ji ba. Kar ku manta lokacin da wannan gwamnatin ta yi shekara 4, tun a lokacin da aka fara ganin matsala, wasu masu kaifin hankali daga cikinmu da wasu masu shekaru sun gane mana irin wannan matsalolin, suka ba da shawarar cewa ya kamata a kawo canji, amma mutanen mu suka kunnen uwar shegu, suka ki, suka ce a maimaita din, an aiki yayi nisa, in an maimaita a sabuwar tafiya za a kawo gyara. Har yanzu ba ga wani gyara ba, sai matsaloli da suka karu. Na tabbata mun yi nadamar wannan abu. To ga wata damar ta ƙara zuwa karo na biyu, za mu yi halin namu da baya ko za mu gyara, mu yi abin da zai zama mana alkhairi, mu kawo canji. Da wannan nake kwadaitar da 'yan uwa da ya kamata mu fita kwanmu da kwarkwatan mu, mu zaɓi ɗan arewa, ɗan yankin mu wanda muka fi kyautata zaton zai ciyar da mu gaba. Kar mu sake mu ƙara dangwala kanmu cikin caɓin da ba za mu iya cire ƙafafuwan ba har abada. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi, ya taimaki al'ummar mu. Ya Allah, ka taimaki arewacin Najeriya. Ya Allah, duk mai mana bita da kulli, Allah ka mana maganin sa. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari, ka kawo mana ƙarshen matsalolin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.